Ina son duk wanda na tunkara na ce yau zan waƙa a kanka, ya ji zuciyar shi tana bugun uku uku, don ya san shi Fresh Emir mawaƙi ne da yake faɗan gaskiya akan kowaye. Sunana Adam Abdullahi Abubakar, an haife ni a garin Kano a anguwan Goron Dutse. Na yi firamare a Goron Dutse, na yi secondary school a Goron Dutse. Shine matakin karatuna a yanzu, kuma za mu ci gaba idan Allah ya nufa haka ɗin. Wannan shine takaitaccen tarihi. Yadda aka yi na samu Akume Bakin Magana da Fresh Emir. Fresh Emir ni ne Fresh ɗin, amma Emir ɗin kuma sunan babana ne. So shi yasa in na tashi zan yi waƙa na kan ce Fresh Emir Emir. Manufa Fresh Emir ɗan Emir. Wasu ba su fahimta ba, amma dai yanzu na san sun gane. Akume Bakin Magana kuma wani waƙa ne da na ƙirƙira zan yi shi series. Sunan series ɗin A Yau. So chorus ɗin waƙan ne yake amsa wannan Akume Bakin Magana a yau ma na zo zan yi magana. So mutane ne suka samu Akume Bakin Magana, amma ni sunana Fresh ne. Fresh Emir kuma ɗan Emir ne. A yanda aka yi na tsinci kaina fagen waƙe-waƙe, sai dai in ce ƙaddara ne. Abin da ya sa na ce ƙaddara, saboda na fara son waƙa tun ban san waƙa ba. Kawai tasowa ne na ga ina son waƙa. So in na ce ga wani dalili da ya sa na zama mawaƙi, babu shi, duk da ba so in zama mawaƙi a gida ba, amma haka Allah ya ƙaddara, kuma na da jajircewa da dagewa na son cimma burina. Wannan shi ne ya kawo ni matakin yau na zama mawaƙi. So na fuskanci ƙalubale gaskiya, musamman a gida ɗin, kasancewar ba su so in zama mawaƙi ba kamar yadda na ce. Burinsu shine in zama ɗan kasuwa, saboda ina zuwa kasuwan. So babu lokaci, sun riƙe min lokacin da zan samu na zuwa in yi wani waƙa. Shi yasa a lokacin baya duk wanda ya san Fresh Emir ya san shi da daddare ne. So haka na dage, na dage, in zan fita bidiyo sai dai in fita da asuba. So da ƙarfe 8 ake buƙatar in koma gida, in koma kasuwa I mean. So sai in fita da asuba in yi bidiyon, kuma ƙarfe 8 ɗin na dawo kasuwa. Ba zan iya ce ga adadin waƙoƙi ba gaskiya, amma dai na san na yi A Yau series wanda yake ɗauke da waƙoƙi 13. Na yi wasiƙa ga shugaban ƙasa guda uku. Na yi waƙoƙi haka, wasu na aure, wasu na irin dai nishaɗi da sauransu. So in an ƙididdiga za su kai irin 25 ko fiye da haka. Salon waƙoƙin da nake yi Ingausa ne, rap ne da Hausa. Kuma abin da ya sa na zaɓe shi saboda ya fi sauƙin isar da saƙo fiye da ɗayan salon. Waƙan da na fi so ba waƙan faɗakarwa ba ne. Waƙa ne irin da na yi shi na aure. Sunan waƙan Wata Zara. Ga amarya ga ango wata zara.
Amarya ga ango wata ga zara.
Wa nake koyi da shi? Wallahi ba zan ce ga wani wanda nake koyi ba. Kawai dai kamar yadda na gaya miki, saboda ni waƙa ƙaddara ta ce, ba wani abu ne irin wai da wani ke burge ni. Kawai a'a, na taso ne tun ban san waƙa ba nake son waƙa. Sai dai akwai waƙoƙin da irin mawaƙan da kana son waƙoƙinsu da sauransu. Akwai irin Nazifi Asnanic, ni fan ɗin Nazifi ne sosai. Akwai mawaƙa da yawa, amma dai na yi choosing Nazifi, so ni fan ɗin shi ne tintini. Shi Fresh Emir dai ɗan Emir har yanzu single ne. So kuma a kasuwa ma nake. So ba ni da wani ra'ayi gaskiya akan mace irin wai mai kala kaza, yanayi kaza. Kawai abu ɗaya nake so da mace, yi na yi, bari na bari. Kawai ina son irin, saboda ni mutum ne mai son irin in ga na isa. Kin gane? So in ina son kawai in na ce bari a bari, in na ce yi a yi.
Abin da ya fi faranta min rai shine irin in kyautata wa wani in ga yayi farin ciki. Wow! Shi irin in na ga sulata wani yana farin ciki, ni na ma fi shi jin daɗi wallahi. Ni kawai irin haka yana faranta min. Wanda na fi so a faɗin duniya ita ce mamana. So kar kuma Allah ya kawo wannan al'amari kusa. A tarbe ni da ɗan wake. Ni ma abocin son ɗan wake ne. Burina akan waƙa shine ina so in zama muryan Arewa, duk da na zama alhamdulillahi. Idan wani abu ya faru a Arewa, mutane sukan so in ce wani abu. So amma ina son ya zamanto na kai wani mataki da gwamnatin ƙasa za ta kulle ƙofa da ni ta ce da Allah a taimaka a rufe baki ko irin wai a shiru ko maka irin like. Ina son duk wanda na tunkara na ce yau zan waƙa a kanka, ya ji zuciyar shi tana bugun uku uku don ya san shi Fresh Emir mawaƙi ne da yake faɗan gaskiya akan kowaye. So yana tsoron irin ina so in ga mutane suna jin tsoron su ba daidai ba saboda tsoron kar in ce wani abu a kansu. Wannan shine
A baya na ki magana ne don rai ne ya sanyi, amma kullum tambayoyi kuke yi. Na ji ku sare masu ce tsoro nake yi, wasu suna ce ina rufe masa baki aka yi. Kuma me kuke fada jin ku nake yi, yanzu kun sa ni dole na magantu ranku ya sanyi.